Ta PDP, inda a ce ka ganni kafin in koma PDP da kuma yanzu, kai za ka gane cewa na yi lafiya, na samu kwanciyar hankali, na samu soyayya wurin al'umma wadda ta fita da. Ai duk wanda yake cikin APC ya san halin da APC take ciki. Hatta suka da ake yi ma al'umma, ko kuma in ce shugaba, za ka ga ɗan APC ne yake sukar ɗan APC. Ita wata jam'iyya ce wadda ba ta son ɗanta, ta fi son baƙi. Kuma kar ka manta Jargaba, a zaɓen da ya gabata ita wannan PDP fa ta samu kujeru guda shida ne. Cikin guda 15 ta ɗauki guda shida. A lokacin da yunwa da fatara da talauci ba su kai yanzu ba. A lokacin da rashin tsaro bai kai yanzu ba.
Yanzu Honorable, baka daɗe da barin APC ba har ka riƙa cewa yunwa da talauci sun yi kaka gida?
A'a, ai duk wanda yake APC in ka tambaye shi zai gaya maka wannan. Saboda wanda yake ciki ma kuka yake yi, kawai dai shiru yake yi. Amma da an ja gefe aka ware zai gaya maka gaskiyar magana, ɗanɗanawa ake, masu jin daɗin daban, waɗanda suke yi wahalar daban. Ba a taɓa talaucin da ya kai wannan lokacin ba. Sunana Honorable Barrister Abubakar Muhammad Gardi. Ni ne ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Funtuwa da Ɗandume a majalisar tarayya.
To Honorable, a baya bayan nan sai aka ga ka canza sheƙa, ka bar jam'iyyar ka ta APC wadda aka zaɓe ka ciki, ka koma jam'iyyar PDP. Menene makasudu?
To alhamdulillah, abubuwa da dama ne suka faru. Wayansu za su iya faɗuwa yanzu, wayansu kuma sai lokaci ya yi. A duk lokacin da kake cikin jam'iyya, ka yi dukkan abin da ake ganin za a iya auna ka da shi cewa ka yi ma al'ummarka abin da ya dace, ita kuma wannan jam'iyyar ta tilasta dole sai ta cire ka ta kawo wani, kuma ka buƙaci a baka hujja ma babu, sai dai kawai interest na wasu mutane. To kaga tunda ba a son ka sai ka je inda ake son ka, wannan shine dalili.
Kamar yadda ita uwar jam'iyyar nan da shugabannin jam'iyya suka sha cewar zaɓe ne aka yi, al'umma ne suka zaɓi waɗanda suke son su tsaya wannan takara, ku ƙila da ba a zaɓe ku ba, kamar ƙila al'umma ba su buƙatar ku koma ne.
Eh, lokacin da muka yi zaɓe wancan karan nan al'umma ne suka yi zaɓe. Amma yanzu naɗi ne, wayansu mutane ne kawai aka tsara aka ce ana son wayannan, wayannan kuma ba a son su. To kuma da ma a ce an yi amfani da ƙoƙarin da mutum ya yi da ƙwazon shi, kamar yadda ina da yaƙini na san lokacin da shi mai girma gwamna ya dinga aikawa ana binciken ayyukanmu. To mun zama mun miƙe ƙafa muna tunanin za a yi mana adalci based on abin da muka yi. To unfortunately kuma sai abin ya zo ya canza zani. So wannan ba zaɓe ne aka yi ba, kuma shi kansa consensus ɗin ba shi aka yi ba, kawai naɗawa aka yi, wannan ya tafi wannan ba zai tafi ba.
Wani zai ce Honorable, kai inda kai ne aka tsaida takarar nan da ba za ka zo kana wannan magana ba, da wanda zai yi ma za ka riƙa ganin laifinsa, to kuma gashi kai kana yi saboda baka samu takarar ba misali.
Eh, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Shi ɗan adam dama ai duk abin da ya zama cewan ya samu zakan yi farin ciki, in ya rasa kuma zai yi baƙin ciki. To amma dai mu a nan abin da muke gani shine da ce an kamanta adalci, to da duk abin zai zo za ka ga babu wannan tangarɗan da wannan fice-ficen daga jam'iyya. Ka kaddara da a ce an zo an yi zaɓe, mutum ne aka zo aka ba al'umma suka ce su ba su gamsu da abin da kai musu ba, to kaga ba za ka damu ba. Ko kuma da an zo an sa aikinmu a faifai aka zo aka ga ba mu yi abin da ya dace ba, to kaga wannan ba zai sa a ce mutum ya damu ba. To amma wannan naɗi ne aka yi, kawai mutane ne kamar yadda na gaya maka aka ɗauka, wannan zai koma wannan ba zai koma ba. Ba kuma wayansu alƙaluma da aka yi amfani da su wanda za a nuna ma duniya cewa eh, an yi amfani da kaza ne dalilin da yasa aka zo aka yi wannan al'amari kenan. Kuma shi mai girma gwamna dukan mu gaba ɗaya kowanne yana masa biyayya yana kuma ƙaunarsa, kuma mun san mutum ne mai ƙoƙarin kamanta adalci. Sai dai wannan karan wayansu mutane sun zo sun ja ƙafar shi ya zame.
Akwai takwaranka na Bindawa Mani wanda shi ma ya koma jam'iyyar PDP, kamar ya yi zargin cewar ba a ba su wani kulawa musamman an zo taro ko kujerun zama babu. Kana daga cikin waɗanda suka fuskanci wannan zargi?
Eh, daga farko kam an samu wannan tangarɗan, amma daga baya an samu canji, ba za ka iya haɗawa daga farko ba, amma tabbas kamar yadda ya faɗi daga farko mun samu wannan tangarɗan har sai da aka ƙalubalanci haka sannan sai aka gyara. Amma wannan ni ba ra'ayina ba zan ɗauka cewa laifin gwamnan ba ne, sai dai laifin waɗannan mutanen da suke zagaye da shi.
Yanzu na fahimce ka, kai kusan gwamna dai ba shi ke da gundarin laihin abin da kuke zargin an muku ba kenan.
Eh, duk da shi ne shugaba, kuma dama laifi idan ya zo gaba ɗaya kan shugaba yake faɗawa, amma bisa doron adalci dole za ka yi mashi adalci. Wani abun in kana shugaba zai iya yiwuwa ka sani, wani abun kuma baka sani ba. Ba za a ɗora mashi laifi gaba ɗaya ba, amma kuma ba za a ce ba shi da laifi ba.
Yanzu honorable, da ka koma PDP ka samu abin da kake so kenan?
A ni komawa ta PDP, inda a ce ka ganni kafin in koma PDP da kuma yanzu, kai za ka gane cewa na yi lafiya. Na samu kwanciyar hankali, na samu soyayya wurin al'umma wadda ta fita da. Kuma yanzu ne na gane cewa ina fati wadda take son ɗanta, ba fatin da take wurgi da ɗanta ba. To da haka ni yanzu yana cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
To a wancan lokacin da kana APC me ya tada ma hankali har a ce yanzu kana ka koma ka PDP duka 'yan watanni a ce har ka samun kwanciyar hankali fiye da inda ka daɗe shekaru?
Ai duk wanda yake cikin APC ya san halin da APC take ciki. Hatta suka da ake yi ma al'umma, ko kuma in ce shugaba, za ka ga ɗan APC ne yake sukar ɗan APC. Wannan ai sanannen abu ne, ba wanda bai sani ba. In ka ga rubuce-rubuce a social media, ɗan APC ne yake yi. In ka ga zage-zage da wulaƙanci, ɗan APC ne zai yi ma ɗan APC. Ita wata jam'iyya ce wadda ba ta son ɗanta, ta fi son baƙi. Misali, a cikin APC wani yana iya musulunta jiya, APC ta bashi takara, kai da ka daɗe a ce kai zauna, ba za a baka ba. To kaga dole za ka samu natsuwa a matsayinka na wanda ka je wani jam'iyya, musamman PDP wadda take da tsari, wadda take da shugabanci, wadda take da doka kuma ana bin dokar. So dole mutum ya samu natsuwa da kwanciyar hankali.
Yanzu honorable, tun da ka zama ɗan jam'iyyar PDP, menene babban burinka a zaɓen nan mai zuwa?
To babban buri na ita wannan jam'iyya mu ba wa mara kunya. Yadda ta nuna tana ƙaunar mu, mu ma mu mata abin da ya fi abin da take tunani a kanmu. Mu lashe zaɓuɓɓukan mu da rinjaye mafi yawa. Duba da yanayin ƙauna da soyayya da jama'a suke nuna mana, saboda sun ga cewa can ba a yi mana adalci ba, mun yi aiki amma kuma an zo an ɗauko wasu an kawo an maye gurbinmu da su. To su tunda sun ga aikin, kaga su za su yi hukunci, tunda ita jam'iyya ta da ta ƙi yin hukunci based on abin da mutum ya yi, to su al'umma za su yi. So wannan shine burinmu. Burinmu mu ga cewa mun lashe zaɓen mu cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi da kuma rinjaye mai girma.
Kana tunanin har za ku iya kaiwa gaci, za ku kara da jam'iyya mai mulki?
Ai mai mulki fa Allah ne. Ita ma ai da wata jam'iyyar ce take yi ta kada ta. Kuma kar ka manta Jargaba, a zaɓen da ya gabata ita wannan PDP fa ta samu kujeru guda shida ne. Cikin guda 15 ta ɗauki guda shida. A lokacin da yunwa da fatara da talauci ba su kai yanzu ba. A lokacin da rashin tsaro bai kai yanzu ba. A lokacin da shugaba jajirtacce wadda talaka ya yarda cewa shi ne zai kai su ga tudun mun tsira, General Muhammadu Buhari yana da rai. Dan da dama suna zaɓen APC ne saboda Buhari. Yanzu babu Buhari, yanzu kowa halin shi ne zai fishe shi.
Yanzu honorable, baka daɗe da barin APC ba har ka riƙa cewa yunwa da talauci sun yi kaka gida?
A'a, ai duk wanda yake APC in ka tambaye shi zai gaya maka wannan. Saboda wanda yake ciki ma kuka yake yi, kawai dai shiru yake yi. Amma da an ja gefe aka ware zai gaya maka gaskiyar magana, ɗanɗanawa ake, masu jin daɗin daban, waɗanda suke yi wahalar daban. Wannan ai sanannen abu ne a APC. Ita ce kaɗai jam'iyyar da ta zo lokacin da PDP take mulki, ɗanta yana alfahari da ita, saboda ana yin aiki ana kuma taimakon al'umma. Amma APC ba sai na gaya maka ba, ka je lungun unguwarku ka tambaya, ka tambayi yan APC ai za su iya baka amsa cikin sauƙi.
To a ganin ku me ya jawo haka, honorable?
Rashin tsari ne da rashin fahimtar cewar ita jam'iyyar ma tana yin mulki. Inda ta yarda cewa ita ce take mulki, ba za ta ringa kukan yunwa da talauci ba, ta yi abin da ya kamata. Saboda ba a taɓa samun kuɗin da wannan gwamnatin take samu ba. Haka na ba a taɓa talaucin da ya kai wannan lokacin ba. To ta ina za ka haɗa talauci da kuma samu? Ai kaga ba sa haɗu. Kullum kuka take yi, ita gwamnati daga sama kuka take yi, daga tsakiya kuka take yi, daga ƙasa kuka take yi. Kuma ita ce take mulki. To ran da bata mulki kuma me zai kasance kenan?
Honorable, ƙarshe menene saƙonka?
To saƙona ga al'umma, kar wani ya zo ya ruɗe su ko ya zare musu ido. Shi dai mulkin nan Allah yake ba da shi ga wanda ya so lokacin da ya so. Ni ban taɓa tunanin wani yana iya ba wani mulki ba. Allah ne yake badawa. In kana tunanin wani yana ba da mulki, to Allah yana iya ɗaukar ran shi kafin ranar, sai mu ga wa zai baka. Saboda haka jama'a su fito ƙwansu da ƙwarƙwatar su, su jajirce su zaɓi abin da ya dace.
Sannan su duba cancanta, su duba waye yake musu aiki, waye yake tare da su, waye yake zuwa wurinsu. Ba wai dan wane yana da mulki ko wane ba shi da mulki a hannun shi. Komai a hannun Allah yake, kuma dukkanmu bayan Allah ne, dukkanmu kuma gaba ɗaya gare shi za mu koma.